Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsaye yake sai Safa da Marwa yake, waya na kare a kunnen shi. Cikin tsananin tashin hankali yake cewa, garin ya har aka bari aka kama su Baushe? Ai ko muddin suna hannun hukuma akwai babbar matsala. Sannan shi MD ɗin zan yi maganin shi, ina zuwa, kar ka damu. Ba za su taɓa tuna wanda ya sanya su aikin ba ko za a kashe su. Yana gama wayar cikin sauri ya bar gidan tare da wucewa wajen tsafinsu don a rufe wa su Baushe baki. Da dare aka kira shi aka ce aiki ya gama ranka ya daɗe, sun kasa faɗa. Dariyar mugunta ya kwashe da ita ya ce suna wasa da ni, ba su san waye Alhaji Mudan ba. Manya ma mun gagara bare su ƙanana-ƙanana. Sannan shi MD zai san ya shiga gonata, uban shi ma na gama da shi bare shi. Darajar soyayyar da ‘yata kawai take masa yake ci. Na san muddin na kashe su za ta shiga mugun hali, wanda ba zan jure hakan ba saboda soyayyar da nake yi wa Amira, ‘ya ɗaya tilo. Amma ba don haka ba da na jima da shafe tarihinsa a cikin rayuwa. Ƙaramin ƙwari. Ya ƙarasa faɗa yana kecewa da wata dariya irin tasu ta mugaye. Zaria. Ran Monday Cucu ta koma school, ko da ta je a lokacin Zahra ta ji sauƙi. Da damuwa ta ce, wallahi hankalina duk a tashe yake, me yake faruwa? Haba daughter. Ai zuwanmu Kadunan nan mun ga tashin hankali. Nan suka ba ta labarin abin da suka gani, sannan Zahra ta ɗora da cewa, wallahi Cucu, ban taɓa jin tsanar wani mahaluƙi ba sama da MD ɗin nan. Na tsane shi, na tsani duk wanda ya shafe sa. Zubar da jinin mumini guda ɗaya wasa ne? Cucu, ya za a yi ƙasarmu ta zauna lafiya ana zubar da jinin musulmai a gabanmu fa? Mugun mutumin nan ya harbe bayin Allah suna tafiyarsu ba su ji ba ba su gani ba. Rintse idonta Cucu ta yi jin yadda Zahra ke aibanta yayan nata mafi soyuwa a gare ta. Cike da damuwa ta ce, amma bai kamata a ce kin yanke hukunci ba tare da kin bincika ba. Kika sani ko masu laifi ne? Wani banzan kallo Zahra ta watsa mata tare da cewa ai dama haka za a ce tunda mai kuɗi ne. Komai ya yi daidai ne. Ta haka aka kare sa kenan. To ai idan duniya ta kare sa zai yi bayani a lahira, mugu azzalumi macuci makashin mutane, ko ke ma kina goyon bayansa ne? Ƙara rintse idonta Cucu ta yi jin ba za ta iya ɗaukar wannan mugayen kalaman ga yayanta ba. Ya sanya ta tashi tare da komawa gadonta ta kwanta tare da rintse ido. Tana jin zafin maganganun da Zahra ke yi a kan yayan nata. Tabbas in kuwa haka ne dole ta ɓoye wa Zahra cewar ita ƙanwar MD ce. Don yadda ta ga tsanarsa ƙarara a idonta ta san ƙanwarsa, idan ta san ƙanwarsa ce za ta iya rabuwa da ita, wanda ba za ta juri hakan ba. Don a tare zamanta tare da Zahra ta koyi abubuwa da dama na ƙaruwa. A halin yanzu su Zahra sun gama exams inda suka yi hutun second semester, da sun dawo level 3 za su shiga. Ko da ta koma gida, a ƙofar gida ta tarar da Baba, cikin farin ciki ta je ta gaishe da mahaifin nata. Ya amsa mata yana sanya mata albarka, sun taɓa hira sosai ta ‘ya da uba kafin ta wuce cikin gidan. Tana shiga Kairat ta rugo da gudu tare da rungume ta ta ce, oyoyo Anty Zahra, sannu da zuwa. Ita ma rungume ‘yar uwar tata ta yi ta ce, sannu my Kairat, ya kike, ya makarantar, kina dai zuwa ko? Gyaɗa mata kai ta yi tare da amsar akwatin da ta shigar mata da shi ciki. Mama Rabi ce ta leƙo daga ɗaki jiyo Zahra da ta yi da fara'a. Da fara'a Zahra ta ce, mama ina yini? Tsaki ta ja tare da cewa da ba ki gan ni lafiya ba. An dawo daga yawon karuwancin ko? Har wani ƙiba da kyau aka ƙara. Muna nan dai muna jiran kishin ɗan abun nan. Mu ji ƙishin ɗan abun nan ba banza ba, akwai lauje cikin naɗi. Girgiza kai kawai Zahra ta yi don ta saba da kalaman nan. Tana shiga ɗaki nan ta fitowa da Kairat tsarabarta. Godiya ta mata, jin bata ji Safiya ba a gidan ya sanya ta cewa wai ni ina Safiya, tunda na shigo ban ji ta ba. Taɓe baki Kairat ta yi ta ce Baba ya maida ita Batsari gidan Baffa. Samari ke zuwa wajenta har a soro suke zance. Rannan Baba ya kama ta wani na rungumar ta, ranar ta sha duka. A ranar ya kai ta Batsari ya baro ta ya ce ba za ta ƙara dawowa garin nan ba.
Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Allah ya kyauta. Ke dai don Allah Khairat ki nutsu. Kar ki shiga rayuwar nan marar kyau. Murmushi ta ta ce, insha Allahu anty. Ita ma Safiyar ai sa Anty Habiba take biyewa. Bayan ta huta, cornflakes ta jiƙa tare da madara ta sha ta kwanta. Ba ɓata lokaci baccin gajiya ya kwashe ta saboda akwai tsananin gajiya tattare da ita. Kaduna. Duka zazzaune suke a falon Hajiya, Ammi, Adil, Cucu sai Ruki. MD da ke danna waya Hajiya ta kalla ta ce, wannan karon maganar da na zo da ita ba wasa Mustapha. Wallahi wallahi ka ji na rantse shekara guda na baka. Idan matarka ba ta haihu ba ko ba ta samu ciki ba, ko a ƙauye ne sai na nemo maka mata na aura maka. Ko ka fito min da wacce kake so, amma ba zan juri ci gaba da ganin wannan kayan takaicin ba. Mace ɗaya ta zauna tana juya ka, macen ma ba 'yar arziki ba. To wallahi baka isa ba. Ni ba tsohuwar banza ba ce. Na baka shekara guda. Idan ba haka ba, za ka ga irin hukuncin da zan yanke maka, sallamamme ne. Sallamamme. A haka kamar zai taɓuka abin kirki a ido, kamar mai jarumta. Nan ko solo ne fanko kawai mai auren 'yan amfani. Mai auren ya amfane ka da shi, aikin banza aikin wofi. MD cikin tashin hankali ya ce, haba Hajiya, wai me yasa kike haka? Haihuwa fa ta Allah ce, sannan shekara guda fa, haba Hajiya. Ke da kin zo sai kin tayar min da hankali. Ammi ce ta ce, kar na ƙara jin bakinka babana, ba kai ba ko ni Hajiya tana da ikon yanke hukunci a kaina. Don haka abin da ta faɗa gaskiya ne, ko ni kaina don ba yanda zan yi ne na ƙyale ka. Don haka kar na ƙara jin bakinka. Shekara guda aka baka ba wata guda ba. Duk wani adalcin da za mu yi mun yi maka amma baka gani ba. Don haka ina bayan hukuncin da Hajiya ta yanke. Amma Ammi, yi min shiru kar ka sake magana. Kallon Ammi kawai MD yake don gaskiya hukuncin nan ya yi masa tsauri. Ta ya ma za a ce wai nan da shekara? Idan Amira ba ta haihu ba zai yi aure, shi har akwai ma macen da ta isa ya so ta har ya aure ta bayan Amira? Ga kuma tashin hankalin shi na halin da Amira za ta shiga idan ta samu labarin nan, don ba abin da ya tsana sama da ɓacin ran Amirarsa. Cucu kuwa hukuncin nan ya yi mata daɗi, hamdala ta sauke. Cikin ɗoki ta ce, yo Hajiya, wallahi dan ma baki sani ba. Anty Amira fa bata taɓa girki ba a gidan yaya, sai dai su siyo abincin restaurant. Ga ba ta da aiki sai waya da abokai da yawo ƙasa-ƙasa. Kasa ƙarasa maganar ta yi sakamakon tsawar da ya daka mata. Cikin tsananin zafin rai ya ce, get out kafin na tattaka ki, ni sa'anki ne? Ana magana ta kina sa baki don ba ki da tarbiyya. Cikin sauri Cucu ta miƙe tare da saurin barin ɗakin don ta tsorata da yadda yayan nata ya mata. Oh, don ta faɗi gaskiya shi ne za ka yi mata tsawa? To ko ma dai me za ka yi sai dai ka yi. Amma hukuncin da na yanke ban ga uban da ya isa ya take shi ba. Mu zuba mu gani mu da kai. Ɗan halak ka fasa, shege sai yanka, satoton wofi kawai, sallamamme, bawan mace. Sosai Hajiya ta shiga faɗa, inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ganin haka ya sanya MD barin falon. Ya ma bar gidan gabaki ɗaya ya koma gidansa. Tun da ya je ba tunanin da yake sai maganganun Hajiya. Bai jin zai yi abin da Hajiya take so, amma kuma tabbas ya san muddin Amira ba ta haihu ba da gaske Hajiya aure za ta yi masa. Don ta isa da su, hatta mahaifinsu da yana raye ita ke iko da shi bare shi. Sosai ya shiga kogin tunani sai jan tsaki yake. Ya ma rasa mafitar da zai samu. Jabir ne ya faɗo masa a rai don ba abin da yake ɓoye wa aminin nasa tun primary school. Yana danna masa kira ya ce yana buƙatar ganin shi, ya ce ga shi nan. Minti 20 mai kyau Jabir ya iso, cike da damuwa ya kalli abokin nasa ya ce, ya dai Bulodi, akwai matsala ne na gan ka haka? Numfashi MD ya ja ya ce, babba ma kuwa Jabir, old woman ɗin can ce ta zo. Wai dole ta bani nan da shekara idan Amira ba ta samu ciki ba ko ba ta haihu ba aure za ta yi min, sai ka ce wani yaro. Ya ƙarasa faɗa yana jan tsaki. Danne dariyarsa Jabir ya yi don kar a samu matsala. A ranshi ya ce, alhamdulillah an zo wajen. A fili kuwa cewa ya yi, to meye matsalar a ciki? Kawai ka bi umarninta ka ƙara auren kawai. Wani banzan kallo ya watsa masa tare da cewa, ba ka da hankali Jabir? Ni kake yi wa maganar ƙarin aure? Ba ni da tsarin aje mata biyu, sannan ba zan iya haɗa Amira da wata ba.
Kamar na yaudare ta ne, ka tuna irin soyayyar da take min tun kafin mu yi aure. Tun a makaranta kai kanka shaida ne a USA, wace irin soyayya ce ba mu yi ba da Amira? Ta so ni kamar ranta, ita ta fara so na tun ba na son ta har na zo na fara son ta. Duk da mahaifinta ya nuna ba ya ra'ayina lokacin, haka ta nace har muka yi aure. Shi ne kake cewa na yi mata kishiya don ina butulu? Tsaki Jabir ya ja a ransa, a fili kuwa cewa ya yi, ai babu butulci a maganar aure. Don Allah ne ya halasta, kana da ikon auren uku nan gaba a bayanta. Sannan ko ka yi wa Amira kishiya ita ta ja, saboda ba wani haƙƙin aure da take saukewa. Sunan tana son ka da kishinka ne, amma da kai da gwauro bambancin bai da yawa. Tsaki MD ya ja, ya kira shi don ya ba shi shawara, ya ma ƙara cusa masa wata damuwar. Ya ce shi kenan kawai, ba na buƙatar shawarar taka. Kai ma nema kake ka ƙara sa min damuwa. Ya faɗa yana kau da kai gefe. Kwantar da murya Jabir ya yi ya ce shi kenan Bloody. Yanzu maganar wannan ta wuce. Wace mafita kake tunanin za mu yanke? Ai dalilin da ya sanya na kira ka neman mafitar nake. Ajiyar zuciya Jabir ya sauke ya ce kar ka damu, kafin nan da one week zan yi tunani da nazarin nema maka mafitar da ta dace. Bayan sun gama zancen nan ne Jabir ya shiga yi masa hirar case ɗin kisan Alhaji Sammani, inda yake ɗora masa da cewa har yanzu dai mutanen sun ƙi faɗar wanda ya tura su su yi aikin. Har ma an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar harbi tunda sun amsa su suka yi kisan. Cikin jin daɗi MD ya ce amma na ji daɗin hukuncin da gwamnati ta yanke. Da ana musu irin haka da za a samu sassaucin ta'addancin nan. To don sun san in ma an kai su gidan yarin guduwa suke ko kuma ma a fito da su. Shi ya sa suke ci gaba da yanda suka ga dama a ƙasar nan. Duk da dai na so a ce sun faɗi wanda ya sanya su don akwai wanda nake zargi. Allah dai ya ƙara zaunar da ƙasarmu lafiya ya mana maganin su. Amin, Jabir ya amsa. Bayan barin Jabir gidan, kwance ya yi saman bed ɗin shi yana jin murɗawar da mararsa ke masa. Matsananciyar sha'awa na taso masa duk da sanyin AC amma zufa yake. Rintse ido yake yana ciccije baki don ta fagen nan ba shi da jarumta. Saboda wani irin azaba. Ranar haka ya kwana, sai bayan asuba ya samu baccin wahala ya kwashe shi. Zaria. Ta ɓangaren Zara ma yau tun yamma take jin feeling na taso mata tunda ta ga wani saurayi da budurwa. Bayan hostel ɗinsu suna tsotse-tsotse suka tayar mata da matsananciya. Duk da dai ta kau da kai. Kwance ta yi a gado tana rurrintse ido ta riƙe mararta da ke fara juya mata. Asma na ganin haka ta san inda ciwon ya dosa. Cucu da ke chatting da damuwa ta ce subhanallahi Momsi, lafiyarki ƙalau? Cikin ƙarfin hali Zara ta ce I'm okay daughter, zan samu relief. Sannan Asma ta yi mata dube-duben maganin bacci ta fara nema ta ga ba su taho da shi ba. Dafe goshi ta yi tare da saurin sanya hijab ta ɗauki 1000 don ta je ta siyo mata maganin. Zara mammatse ƙafafu kawai take wanda hakan har ya ba wa Cucu mamaki. Sai ta tuno wani lokaci haka yayan nata yake. Dan tun ba ta gane matsalarsa ba har ta gane kasancewar ita ce yawancin mai haɗa masa tea da lemon tsami. Gadon da Zara take ta koma tare da kama hannunta ta ce sorry Momsi, ko na haɗa miki tea da lemon tsami za ki ji relief. Girgiza mata kai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Tana nan zaune gefenta tana mata sannu har Asma ta dawo. Kallonta suka yi da take jan tsaki, Cucu ta ce kin samu maganin? Tsaki ta ja tare da cewa ina. Wai duk kemis ɗin da na je sai su ce gwamnati ta hana sayarwa wai saboda masu sha don maye. Da mamaki Cucu ta ce wai daman maganin tari ne za ki sayo mata? I mana, shi kaɗai ne ake samu har barci ya ɗauke ta. Idan ba haka ba haka za ta yini tunda ba ɗauke mata kewa gare ta ba. Me zai hana a ba ta ruwan tea da lemon tsami idan yayana yana haka shi yake sha. Cewar Cucu. Girgiza kai Asma ta yi ta ce maza yake yi wa amfani ban da mace. Daman dakta ya ba da shawarar ba ta maganin kuma kin ga an rasa. Ta faɗa da damuwa cike da tausayi Cucu ta ce wayyo sorry Momsi. To me zai hana ta ɗan yi wasa ko za da kanta ko za ta samu relief. Kallon ta Asma ta yi ta ce ko hakan kike yi Zara? Tunda kin ga ko hakan za ki yi Zara tunda kin ga a bisa lalura ne. Duk da azabar da Zara take ji bai hana ta girgiza kai ba ta ce kar ku damu zan samu sauƙi.
Ba sai na yi wannan ba, sanin kanku ne ba kyau. Sosai Cucu ta ƙara jinjina addini da tarbiyya irin ta Zara, don a yadda take da feeling ko ba kowace mace ba ce za ta samu kanta a haka ba ta faɗa halaka ba. Ranar sai bacci ɓarawo ne cikin dare ya kwashi Zara, ko da su Asma suka tashi sallar asuba. Ƙin tashin ta suka yi saboda ta huta. Ba ta samu bacci ba sai wajen 8 ta tashi. Garas ta tashi, sannu suka yi mata, ta amsa da murmushi ta ce, "Kun ji ku fa kamar wata mai ciwo." Sannan ta duba agogo ta ce, "Ya Allah, shi ne kuka ƙi tada ni ne sallah?" Cucu ce ta ce, "Ai mun ga baki bacci ba shi ya sa. Duk da haka ɗin ai da kun tada ni." Ta faɗa tana miƙewa don zuwa ta ɗauro alwala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.